Gungun sojojin ƙasar Faransa sun kai hari a kan sojojin Jamhuriyar Nijar a jihar Tillaberi. Sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar sun zargi ƙasar Faransa da kai hari kan wasu askarawan ƙasar da sanyin safiyar yau Laraba 9 ga watan Agusta a wani ƙauyen jihar Tillaberi, abin da ya haddasa asarar rayuka da dama. Ko da yake kawo yanzu ba a tantance adadin waɗanda suka rasa rayukan nasu ba. Lamarin dai ya faru ne a wajejen ƙarfe 6:30 na safe a ƙauyen Burku-Burku da ke kilomita 30 da mahaƙar zinaren garin Samira na jihar Tillaberi, inda wani jirgin sojan Faransa samfurin A400M ya taso daga ƙasar Chadi ya afkawa dakarun tsaron Nijar, a cewar sanarwar da kakakin majalisar sojoji ta CNSP, Kanal Amadu Abdurrahman, wanda ya karanta a kafar talabijin ta RTN mallakar gwamnati. Jirgin, wanda ya tashi da ƙarfe 6:01 na safe, ya keta matakin rufe sararin samaniyar da Nijar ta ɗauka a baya-bayan nan da nufin kare kanta daga barazanar harin da ƙasar ke fuskanta sanadiyyar juyin mulki na 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Kawo yanzu dai ba a tantance yawan mutanen da suka rasu ba sakamakon faruwar wannan al'amari da ke gaskanta zargin da ake yi wa Faransa dangane da alaƙar da ke tsakaninta da ƙungiyoyin ta'addanci, a cewar wannan sanarwa, wacce ta ƙara da cewa wannan wani yunƙuri ne da ƙasar Faransa ta sa a gaba da nufin haddasa tashin hankali a Nijar, a ci gaba da neman hanyoyin ɓata sunan majalisar soja ta CNSP, a kuma shiga tsakanin da al'ummar Nijar kamar yadda abin ya wakana a ƙasashen Mali da Burkina Faso. Har yanzu dai muna bin diddigin wannan don kawo muku cikakken rahoto kuma ingantacce a nan gaba. Ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin halin da ake ciki. Sannan idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.